Shine cewa ma'rifatul rijali ilmun wasi, ilimin sanin mazaje masu ruwaya faɗi gare shi. Summa qad yakunu al-musibu man ya'taqidu da'fahu. To idan wani ya ce wani amintacce ne, wani ya ce wani mai rauni ne, a soke shi. Wa qad yakunu as-sawabu ma al-akhar. Ila makocinka ne, ka san inda ka ajiyar littafan, ka san yadda yaran shi ke zuwa suna ɗaukar littafan suna wasa da su, suna rubuta abin da suka ga dama a ciki. Kaga wannan jarih ne, yamna ul jarh. Imma li anna jinsahu ghairu jarih, ko dai wannan laifin ba mai suka ba ne, ko kuma yana da wani uzuri da zai hana soke shi. Wa hadha babun wasi'un walil ulama'i bir rijali wa ahwalihim fi dhalika min al ijma'i wal ikhtilafi mislu ma li ghayrihim min sa'iri ahli al ilmi fi ulumihi. Wala ce wannan babi ne mai faɗi, kuma masana malamai masu ilmin rijal. Wa min daga cikin abin da ke kawo wannan dalilin na malami ya kuduta hadisi bai inganta ba, ya ce Allah ya taƙi da annal muhaddisa sami al hadisa mimman haddasa anhu. Na yadda da kai amma ban yadda ga malam wani kan jiyo ba, akwai dai wanda ya faɗa maka. Wa gairu ya taƙi da annahu sami'a, wani kuma na ganin a kai ka jiyo da kanka. Li asbabin tujibu zalika ma'rufa, saboda dalilan da ke wajabtar da haka wanda an san su. Wa min an yakuna lil muhaddisi halani, ko kuma ya zan mai ruwaya hadisin yanayi biyu gare shi. Sadda yana Kano ga yadda fahimtarsa take, sadda ya koma Kaduna ga yadda fahimtarsa take, daga baya ya tare Abuja ga yadda fahimtarsa take. Sadda ya tsufa sosai kila ƙwaƙwalwar ta yi rauni bai riƙewa da kyau, ko kuma sadda yake gari kaza to wannan lokaci yanayi ya kama wanda ya wajabta ya samu matsala. To kaga wanda ya san shi a Kano zai ba da wani hukunci, wanda ya san shi a Kaduna zai ba da wani hukunci, wanda ya san shi a Abuja zai ba da wani hukunci. Da yake malaman a wancan lokaci yawo suka yi, neman ilimi suke, kuma yawon ba da ilimi suke. Zaka ji malami kafin Allah ya karɓi rayuwarsa. Shine ya ce ya zan malami yana da hali biyu, halu istiqamatin wa halu ittirab. Akwai sadda hadisansa na da kyau, akwai sadda kwakwalwarsa ta canza, hadisansa ba su da kyau. Mislu an yakhtalita, kamar wanda in sun tsufa za su rikice. Ana samu ko ba samu? Au tahtarika kutubu, ko kuma littafansa su ƙone. Da yana da littafan hadisi, in kun zo sai shiga istiqamatu sahihu. Duk hadisin da ya faɗi sadda yana lafiya lau ba matsala. Wa ma haddatha bi fi halil ittirab da'if, abin da ya faɗa sadda ya samu matsala da'ifi ne. Fala yudra zalika alhadithu min ayi nau'aini. To sai a zo da wani hadisi baka san na farko ne ko na ƙarshe ne. Akwai littafai ma da aka yi al-mukhtalitin, malaman da suka canza, sai a ce maka duk hadisan da ya rawaito sadda yana gari kaza ba su da matsala, amma ko da ya koma gari kaza ya samu matsala. Wani ma guguwa ta taso yana ta suka da jakin sai bangala ta wuntsile, duk takardun sai sun kawace tunda ba ta dirishi gare su. Yayye ya kakkamo ina iska ya tai da su. To garin da ya baro yana da littafai, hadisansa na garin lahiya lau, yan gari in sun yi ruwa gare su ya karɓa. Garin da zaina ya samu matsala ko sun rawaito hadisin shi ba karɓa. Su ma mukhtalitun din tabaka tabaka ne, mataki mataki. Shi yasa wallahi ba ilimi mai waya duniya kamar ilimin hadisi. Da shi da ilmul ansab, sanin nasabar mutane ba ƙaramin waya gare su ba. Yace fala yudabina wa qad alima ghayru annahu mimma haddatha bi fi al-islam. Sai ka zo ka rauna na hadisi, sai wani ya ce a ai mun gano hadisin Kufa ne, kuma ɗalibansa na Kufa sun ɗauki karatu ne da wuri tun bai samu matsala. Wa min an yakuna al-muhaddisu qad nasiya dhalika al-hadith falam yadhkurhu fima ba'd. Mutum na manci hadisi, Ni yanzu da na sha in baku labari, daga baya ku bani labarin ku. Akwai malamin da yake ce haddasani fulanun anni anni kad haddastu an fulan. Yarin Sarkin Fawa ya faɗa min cewa na taɓa faɗa masa, na ji ga alti tafidan Sarkin Ɗori ya ce an yi kaza. Yanzu ni ke riwaya da gare shi da gare ni, saboda abin da ni faɗa mishi yanzu na mance. Kuma saboda adalci na malaman hadisi, ba zai faɗa maka ba sai ya faɗi ga yadda yake. Kai siga ma fa in kun ce haddasana akwai wanda suke nufi, akhbarana akwai abin da suke nufi, sami'tu akwai abin da suke nufi, qara'tu alaihi. Ko al-imam an-nasa'i kuna karanta hadisansa da yawa za ku ji ya ce haddathani al-haris ibn miskin qira'atan alaihi wa ana asma. Saboda kati akwai na shiga makaranta, shi kuma hana masa kati makaranta Haris ibn Miskin ba a yadda ya shigo ba, amma sai ya koma bayan taga ya zaman ne shi ana faɗi yana rubutawa. To da in zai ruwayan sai ya ce haddathani al-Haris ibn Miskin qira'atan alayhi wa ana asma. Haris ibn Miskin ba, amma karanta mishi aka ni ko yana ji, saboda yanzu babu izini, kaga bai da mai ce haddathani, amma duk wanda a cikin makaranta za su ce haddathani al-Haris ibn Miskin. Wato shi Imamu Nasa'i dan gaye ya tashi, su kuma mahaddisai wancan lokaci talakawa ne, ba su gayu, haka sai aka tsane shi, sai aka kore shi ma daga makaranta. Maimakon a jawo shi, ba a jawo shi ba, amma kuma duk korarsa ba ta cuce mu ba. Don gashi na ɗauko da kuna ganin su da yawa cikin sunan na Imamu Nasai, al-Mujtaba na Imamu Nasai. Wa ke karatu sa garin na Imamu Nasai? Eh, Mala Abdul Qadir Gulbaku. Tajja bi hadithin iraqiyyin aw shamiyyin idza lam yakul lahu aslun bil Hijaz. An samu malamai 'yan Madina da 'yan Makka masu ganin ci hadisi in dai Iraki an ka samo shi ko Sham an ka samo shi, in ba a gano asalinsa a nan Makka ko Madina ba, ka a karɓe shi. Su kuma saboda an samu makaryata sun yawa a wata marhala a wancan wurin, hatta qala qailuhum nazzilu ahadith ahli al-Iraq bimanzilati ahli ahadith ahli al-kitab la tusaddiquhum wa la tukadhibuhum. Sai mutanen Iraki sun kawo hadisi, ku aje shi kamar wanda aka aje Bible, kakku ce gaskiya ne, kakku ce ƙarya ne, sai ku yi bincike. Wakila li akhar al-Laythi an Abdullah ibn Mas'ud hujja, wannan isnadi hujja ne. Qala in lam yakul lahu aslun bil Hijaz fala. Duk wannan amintattu ne, amma tunda daga Kufa aka samu hadisin Iraki, shi in dai ba a samu asalin shi a Hijaz ba, ka a ɗauka. Wa hadha li i'tiqadihim anna ahla al-Hijaz dabatu sunnah. Su wannan sun ɗauka cewa sunna ta tsayu ta kafu a Madina musamman da Makka. Falam yajuz anhum minha shay'un, ba abinda ba a sani. Wa anna hadith al-iraqiyin waqa fiha ittirabun awjaba at-tawaqquf fiha. Mu suna ganin hadisan Iraki to sun samu matsala yadda ya kamata a riƙa saurara musu. Har suna ta yakhruju al-hadithu min al-madinati shibran wa yarji'u min al-iraqi ba'an. Hadisi yakan fita Madina ta guda, ko da zai je Iraki ya dawo ya kai kamu guda, ya ƙara tsawo. Kun san dalili? Saboda Iraki ita ce da kwatar Shi'a. Don haka masu ƙaga hadisi da masu faɗaɗa shi suna da yawa. Yanzu ku dibi tatsuniyar Shehu Zakzaky, tatsuniyar Gadir, kun tuna da ita ko? Allah sarki, nan cikin gidan nan mun ka haɗa kasa ɗin nan tatsuniyar Gadir kafin a yi wannan sabon gidan da muka gidana wanda yanzu yana cikin nan inda kuke zaune da ni da Dr. Labdo, Professor Amar Labdo da Malam Muhammad Usman. Sarbiya ya sarauta shi yanzu? Basara ke ne nan yankin Tambuwal. Mu ku muka haɗa kasa ɗin daga tatsuniyar Malam Zakzaky. To kaga hadisi ne da duka duka bai kai sadara biyu ba. Amma Malam Zakzaky ya awa 2 yana karanta shi. Yana ta kai ya komo, ko ba haka ba? To akwai littafi masu kutun hadisul Gadir. Hadisi na ɗan ƙarami, annabi ya yi maganarsa da manufarsa. Aka buɗa ta, aka faɗaɗa ta, aka tsawaita ta, aka yawaita ta, aka ce huɗu bai kai tun wayewar gari har an kai shayi. Magana ce wanda ya faɗe ta ardan minti guda. Man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu.
Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu wa khzal man khazalahu. Gaba uku ne, guda ingantatta ce tabbas, guda tana da dama, guda akwai shakka a kanta, amma iyaka abin da an ruwaya sunna kenan. Su suka faɗaɗa ta, suka faɗaɗa ta, suka buɗa ta, suka tsawaita ta. Don haka wannan Aliyu gashi ya riƙa hannunsa, ya ɗaga shi, ya ce ku kalle shi, shi a khalifa bayana, shi ne wasici, kowa bishi ya shirya, kowa kishi ya ɓace. Allah ka la'ani wanda ya ba wani sarauta kayan shi, Allah ka yi kaza. Aka yi ta yi, aka yi ta yi. To inda Shehu Zakzaky sa matsala, shi bai yi larabcin ba. Nan ne ya ta dubul ne yana waɗin. Na nemi littafi inda yake hadda wasalinsa, amma babu, ban gan shi ba. Babu, tunda babu wasali bai karanta. Ce wa min khalqi wa man khallaf wa min khalfihi wa man khalaqahu Allah. Ko kun manta? Har shekara 20 yanzu ko? Wannan hadisi don kawai ya fito da gari kaza ba. Fa mata kana al-isnadu jayyidan kana al-hadithu hujjatan. Duk sanda isnadi yayi kyau, ko daga wani gari yake, hadisi hujja ne, sawun kana hadisu hijaziyan aw iraqiyan aw shamiyan aw ghayra dhalik. Qad sannafa Abu Dawud as-Sijistani kitaban fi.